Danna subscribing sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Turkash babban magana. Yanzu ne dai Allah ya yi kuma ya nufa aka kama mawaƙi Aminu J Town, sai dai har yanzu ba a san takamaimai su wane ne suka kama Aminu J Town ɗin ba. Sai dai akwai waɗansu dalilai waɗanda ake hange da kuma zato akan cewa su ne nan abin da za su sa a kama wannan mawaƙi na masana'antar ta Kannywood. Lallai babu shakka an san da cewa mawaƙin na masana'antar ta Kannywood ya daɗe da yin wata waƙa wanda aƙalla ta kai shekara 6 da yi. Sai dai fa sai a wannan lokaci ne mawaƙin bayan ya yarda makaman yaƙinsa, wato dai ya koma mai tallafawa marayu da kuma talakawa, wanda yake a cikin ƙungiyar kuma kusan shugabanni na gidauniyar ƙungiyar ta social media, wanda yanzu haka kuma sai aka ga an binciko wannan waƙa ana mamin ɗinta a dandalin TikTok, wanda sanadiyar fitar wannan waƙa mutane da dama suka fara zargin Aminu J Town ɗin akan cewa baya ƙaunar 'yan ƙasar Nijar ko kaɗan. Haka zalika kuma mutum ne wanda yake da burin cin mutuncin mutane, duba da yanayin yadda yake zagin shugaban ƙasar Nijar ɗin ɗungurungum. Lalle babu shakka wannan ya biyo bayan yanayin yadda aka daɗe ana surukatai da kuma bayane-bayane a dangane da yanayin yadda ƙasar Nijar da kuma ƙasar Nijeriya ba a samun ga maciji amma ta fannin social media, wanda kuma sai aka jiyo waƙar Aminu J Town da zafi-zafinta wanda yake ɗurawa shugaban ƙasar Nijar ɗin Bazoum zagi ta uwa ta uba. Lalle babu shakka wannan yin al'amari a ɓangaren da ake ganin cewa bai dace a yi sa ba ya kai ya kawo ga yanzu haka Aminu J Town ya shiga hannu. Sai dai fa mutane har yanzu ba su da wani dalili takamaimai wanda yake nunawa da cewa ai sanadiyar zagin shugaban ƙasar Nijar ɗin ne yasa aka kama Aminu J Town ɗin. Sai dai mu yanzu haka akwai dalilai da kuma abubuwa a bakinmu da dama wanda za mu bayyana wa mutane ta yadda za a gano menene asalin abin da ya haɗa J Town ɗin da jami'an tsaro a yanzu haka. Ku biyo mu da subscribers a da ƙararrawar sanarwa masu sauraron mu ne da kullum don jin menene yake faruwa. Kai sunanka auta ko kuma sunana labari. Hakikanin gaskiya mutane da dama sun daɗe suna zargi da kuma wasuwasi a dangane da yanayin yadda ake hangen ƙasar Nijeriya da kuma Nijar a yanayin yadda ba sa samun ga maciji a kafafen sada zumunta musamman dandalin TikTok, duba da yanayin yadda mutanen suke hange da kuma ganin cewa ai Nijar da Najeriya masoya ne kuma makusanta, taken wata waƙa da aka daɗe da yi a kwanakin baya, wanda yanzu haka kuma sai aka ji wata waƙa wacce take neman farraka kawunan 'yan Nijar ɗin da kuma 'yan Najeriya, wanda ɗaya daga cikin jaruman masana'antar Kano duk da yadda makaman yaƙi aka ji shi da waƙar. Nan take mutanen Nijar da jin waƙar an sake ta sai abin ya ba su mamaki, duba da yanayin yadda suke kallon jarumin a da kima da kuma mutunci a idon su, duba da yanayin yadda ake ta hatsaniya tsakanin Nijar ɗin da kuma Najeriya a dandalin TikTok, amma yakan fitowa ya goyi bayan Nijar ɗin da kuma nuna wa 'yan Najeriya kuskuren su. Sai da aka ji waƙar ta fita da zafi zafinta sai ake tambaya wai G Town da gaske kai ne kai wannan waƙa, yayin da ya bidiyo shi ma yake gaya wa duniya cewa ana ta bibiyarsa a dandalin sa na sada zumunta, waɗansu suna kiransa a waya akan cewa shi wannan waƙa eh lalle zai warware zare da abawa a dangane da wannan waƙa tashi. Ya bayyana wa duniya da mutane ga baki ɗaya yake nuna musu cewa lalle wannan waƙa tashi ce, kuma ya daɗe da yin wannan waƙa, akalla an kai kimanin shekara 6 da yin wannan waƙa, amma sai yanzu aka binciko wannan waƙa ake jin ta kuma ana ganin cewa ya yi abin da ba daidai ba, kuma shi kansa yana ganin abin da ya ɗin ba daidai ba ne. Sai dai hakan bai haƙurƙurtar da 'yan Nijar ɗin ba daga jin abin da ya sa ya yi waƙar da kuma menene dalilin ma da ya sa gabaki ɗaya Aminu G Town ɗin waƙar ba ta trending ba sai a wannan lokaci. 'Yan Nijar ba su yi la'akari da haka ba, kuma ba su yi takama da irin abin da ya gaya masu ba, kawai sun ɗauka akan cewa ya musu laifi ne, duba da yanayin yadda ya musu shigo-shigo ba zurfi, ya nuna ana tare kuma ya zage masu shugaban ƙasarsu. Kaga kenan ya zage ƙasar Nijar baki ɗaya ba kuma ya ganin mutuncinsu da kimarsu, wanda yanzu haka sai muka hango an yi wub da shi wanda ba a san takamaimai wane ne ya wub da Aminu G Town ɗin ba, an san jami'an tsaro ne a Abuja nan Najeriya. Masu sauraron mu gare ku.